السميع العليم من الشيطان اللئين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa masu kallon wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce mu, ya raya mu, ya ba mu koshin lafiya. Muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mu musulmi masu ƙauna ga ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam. Kazalika muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bar mu a wannan ɓangare na harkar bincike akan itatuwa da ganyaye, har ma da furanni da kuma abincin da muke ci bayan Allah. Yaya za a sarrafa abinci iri kaza, ko ganye iri kaza, ko haki iri kaza, ko ciyawa iri kaza, ko kayan marmari iri kaza? Yaya za a sarrafa shi ya zama magani akan cuta iri kaza, ko rashin lafiya iri kaza, ko jinya iri kaza? Wannan shine binciken da muke yi a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center bayan Allah. Kuma dama ma'aikin Allah alaihi salatu wasallam yana cewa khairun nasi man yanfa'un nasa, mafi alkhairi a cikin mutane shine wanda yake amfanar da mutane. To wannan shi sa mu muka zaɓi wannan ɓangare dan me? Dan mu amfanar da al'umma kuma mu wakilci ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam a wannan fage na harkar kiwon lafiya. Bayan Allah, cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, babban ofishinmu a cikin garin Kano yake. Muna nan unguwar Ɗorayi ƙarshen waya, Ɗorayi ƙarama, muna nan kusa da masallacin Juma'a. Kuma ni kaina dukkanin masu buƙatar ganina, maza maza ku taho nan cikin garin Kano, a nan unguwar Ɗorayi ƙarshen waya, Ɗorayi ƙarama, ku ce ina ne cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center, kuma ina sarkin malamai, ina garkuwan matasan Najeriya. Za ka ganni, za ka gana da ni akan dukkan abin da ke damunka. Har ila yau in ka je cikin garin Kano, a can unguwar Rijiyar Lemo, wato ainihin Tudun Bojuwa, nan ma akwai cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center a nan jikin ofishin 'yan Hizba wanda yake daura da gidan Nasiru Ahali. In ka je unguwar Gama, wato Gama A, nan ma akwai cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center a nan kan ainihin titin Audu Ute, a kusa da makarantar Sasif, a kan titin sabuwar kasuwar Brigade. Shi ma wannan ofishin kullum yana buɗe. Har ila yau dai a cikin garin Kano, in ka je unguwar Badawa, muna nan kan titin Dallatu, kusa da gidan Dallatu. Bayan Allah, duka wannan gurare a kullum suna buɗe. Muna ba da magani akan rashin lafiya na gangar jiki, rashin lafiya na ƙwaƙwalwa, rashin lafiya na sihiri, rashin lafiya na shafan aljanu, rashin lafiya na sammu, rashin lafiya na taɓin hankali, rashin lafiya na mutuwar ɓarin jiki, rashin samun aure ga budurwa, rashin samun aure ga bazawara, rashin samun haihuwa ga uwar gida, rashin samun haihuwa a gurin amarya, ko rashin gamsar da iyali a gurin magidanci. Ƙarfinka ya tafi saboda ka tsufa, ƙarfinka ya tafi saboda ciwon siga, ƙarfinka ya tafi saboda cutar basir, ƙarfinka ya tafi saboda hawan jini, ƙarfinka ya tafi saboda alƙalakun nafsi, depression, yawan damuwa yau da kullum ya sa ƙarfinka ya tafi. To duka wannan muna ba da magani bayan Allah a samu lafiya. Yan uwa, har ila yau in ka je garin Katsina, muna nan kofan Ƙaura akan titin Shara 5, daura da farin masallaci. In ka je garin Jalingo da ke jihar ainihin Taraba, muna nan unguwar AA Kasa ko kuma layin AA Kasa, kusa da gidan Dr. Jalo, gidan Mustapha na Maske, kusa da makarantar Muhammad Tukur a garin Jalingo kenan. A ƙasar Nijar muna nan garin Yamai, wata unguwa mai suna Orange Plateau, gidan Sagida Zahra. Haka lamarin yake a garin Gusau, a garin Sokoto da kuma jihar Kebbi. Bayan Allah, ku zo ku ziyarce mu don samun biyan buƙata, ku ziyarce mu don neman magani akan rashin lafiya kowane iri.
Ba da magungunan musulunci naka ne, Rabbana ya baka.
Marhaba da zuwa malam
Na'am yan uwa, wannan ita ce cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Alhamdulillah, kar ku manta cewa bincikenmu da nazarinmu, yan uwa, duka a cikin Alkur'ani da hadisi ne na ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam. Shi yasa a kullum nake karanto mana faɗin Allah ta'ala, bismillahir rahmanir rahim. Wa nunazzil min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa hasara. Mun sauka daga Alqur'ani abin da yake waraka ne kuma magani ne, waraka ga mu'minai, amma babu abin da zai kare kafirai face tabewa da hasara. Da haka Alqur'ani a karan kansa magani ne, yan uwa, ko a rubuta a sha, ko kuma a karanta maka ruqya, a koran maka shedanin aljani, a warware maka sihiri, a warware maka sammu, a warkar da cutar da ke da alaka da ƙwaƙwalwa, amradul isabatu ruhiyya, Cuta da ke da alaƙa da shafan aljanu ko sihiri, yan uwa, ko sammu, duka wannan aikinmu ne mu warware wannan a samu lafiya da izinin Allah ta'ala. Shi yasa ma'aikin Allah alaihi salatu wasallam yake cewa tadawu ya ibadallah, ku nemi maganin ya ku bayin Allah. Fa'alamu anna Allah ta'ala lam yanzil da'an illa anzalahu shifa. Ku sani Allah ta'ala bai taɓa saukar da cuta ba face ya sauka mata da magani. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya san maganin ya san shi, wanda bai san shi ba ko bai san shi ba. Wannan shi yasa kullum ba ma so a ce wai akwai cutar da ba a warkewa, wai akwai rashin lafiyar da ba a warkewa. Ina, ba gaskiya ba ne. Likulli da'in dawa, kowace cuta akwai maganinta. Lakin alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya san shi ya san shi, wanda bai san shi ba ko bai san shi ba. Akwai Maulamu Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, bawan Allah, waliyin Allah, mujaddadi na addinin musulunci, yake cewa iza rumta shurba shayi fashribu ahdaran wa na'imhu bin na'ana sukar faqallila. Bawan Allah, idan kana so ka sha shayi, to ka sha koren shayi, shine green tea. Wasu na ce masa wai atai, atai. To wannan shine ashalu ahdar, bayin Allah, shine green tea. Wa na'imhu bin na'ana. Amma Shehu Ibrahim ya sake cewa ka haɗa shi da ganyen na'ana, sukar faqallila, sukari ya zama ɗan ƙanƙani. To dukkanin bincike na kiwon lafiya ya tabbatar cewa duk mutumin da ke haɗa green tea da kuma na'ana zai tsira, zai kuɓuta min mu'zamil amradi, akan curuka manya-manya. Kuma dama ita na'ana, ai daman Larabawa suna ce mata na'ana sadiqul qalb, na'ana abokin zuciya, li'annahu mufrihun munshidun, domin shi na'ana yakan sa farin ciki da kuma nishadi, wa bitali ya ba da garkuwa akan ciwo, cuta ko wace iri. Shi yasa mace idan naƙuda ya kama ta, idan ka mutsuka mata ganyen na'ana'a, sai ta haihu salin alin, bawan Allah. In mace tana fama da ciwon mara, idan aka bata man na'ana'a, zaitu na'ana'a, sai wannan ciwo ya ɗauke. Idan mace tana fama da iddirabul haidi, rashin daidaito na al'ada, in ka samu ganyen na'ana'a kurum kana tafasa mata shi a cikin kayan ƙanshi kamar kanumfari, kamar citta, nan ma sai al'adanta ya dawo daidai. Musamman 'yan uwa mata masu yin naƙuda, bayan Allah, ku jarraba musu wajen ganyen na'ana'a, ku sha mamaki. To na'ana'a sadiqul qalb, na'ana'a abokin zuciya ne, mufrihun munshidun, yana ba da nishadi, yana ba da farin ciki. Bayan Allah, ku ziyarce mu a cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, ko dai a garin Kano a nan unguwar Ɗorayi ƙarshen waya, ko a garin Katsina a nan kofan Ƙaura daura da farin masallaci, ko a garin Jalingo a nan gidan Mustapha na Maske wanda yake kan layin AA Kasa kusa da gidan Dr. Jalo, ko kuma a ƙasar Nijar a garin Yamai gidan Saida Zahra, ko a garin Gusau a nan bayan Ɗan Turai Primary School daura da Gamman House, ko a garin Sokoto a nan Kofa Atiku, da sauran guraren da na riga na faɗa. Don me? Don samun magani, don samun lafiya akan dukkanin abin da ke damun ku a cikin gangar jikinku, insha Allah.
Fodiyo jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, Rabbana ya
Alhamdulillah, yan uwa, wannan ita ce cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Kar ku manta, muna ba da magani ne akan cuta ta shafan aljanu, sihiri, sammu, farfadiya, taɓin hankali, cutar da ake cewa ba ta da magani, cuta mai karya garkuwan jiki, ko ciwon daji, ko ciwon kansa, ko ciwon siga, ko ciwon hawan jini, da dukkanin dai al'amradul qasiya, ciwuruka masu wuyan magancewa. Me yasa muke ba da maganin wannan? Mu muna yin amfani da itatuwa ne, muna yin amfani da ganyaye ne, muna yin amfani da furanni ne. Kuma daman ganyayen nan da furannin nan dukkansu akwai fa'ida a cikinsu. Yanzu yan uwa, dukkanin wannan ganyaye da ake kallo yanzu, ga wata bishiya nan a kusa da ni, ga tana ana kallon ta lahalob. Sunanta me? Sunanta lahalob, ko kuma a ce mata balha sukar. Balha sukar, wato aduwa kenan a Hausance. Da ganyen aduwa, da 'ya'yanta, da ƙwallon da ke can tsakiyar in an tsotse zaƙin wannan ƙwallon mai kaman girgida, dukkansu akwai fa'ida a cikinsu. Wajen me? Wajen magance ciwon siga, wajen magance hawan jini, wajen magance cutar basir, wajen magance curuka da ke da alaƙa da jihazu tanafusiyya, wanda ke da alaƙa da numfashi, bayan Allah. Aduwa kenan. To, alayi halin, zan ƙara mana bayani kamar yadda na ɗauko silsila bayaniya akan zuma makonnin baya. Yanzu ma ga ƙarin bayani. Hadisi ne daga ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam, mai tsira da amincin Allah, yake cewa: "In kana fi shay'in min adwiyatikum aw yakunu fi shay'in min shifa'ikum Ya ku al'ummata, idan har kuna da wani magani mai ƙarfi wanda zai warkar da ku idan ba ku da lafiya, to ma'aikin Allah ya ce fa fi shurɗata mihjamin, maganin ku yana nan a wajen shurɗata mihjamin, tsaga lal ko tsage na mai yin ƙaho, au shurbata asalin, ko kuma kurɓan zuma, maganin ku ina nan a cikin kurɓan zuma bayan Allah, au kayyata narin, ko kuma yin gashi lalas na wuta irin wanda ake a China. Ma'aikin Allah ya ce wa ana anha ummati anil kayyi, amma ni na hana al'ummata kasa ringa yin wannan lalas na wuta. Kada a ringa yin wannan lalas na wuta, a ɗoɗar ƙarfe ya ja a ɗaɗara a jikin mutum. Ma'aikin Allah ya ce shi ma magani ne, lakin anha ummati anil kayyi. Ma'aikin Allah ya ce na hana al'ummata kasi, amma magani ne bayan Allah. Amma ashifa'ul kamil, cikakkiyar waraka tana nan fi shurɗata mihjamin, wajen yin ƙaho, wa fi shurbata asalin, da kuma shan zuma. Alayi halin yan uwa, na ɗauko wani bayanin taryan taryan akan fa'idojin zuma, tunda Allah ta'ala ya ce zuman nan fihi shifa'ul linnasi, waraka ne ga mutane. Kai ma ka san baka da wata boda ko wata iyaka da zaka iyakance zuma ka ce iya nan take aiki. A'a, zuma takan magance kowace irin cuta, hatta sihiri, hatta sammu, hatta farfadiya. Mu da yake wannan harkar mu ce, mun san haɗe-haɗen da muke yi da ganyayen da itatuwan da kayan ƙanshi mu samar da maganin cuta kowace iri a cikin zuma bayan
Fodiyo jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne rabbana
Dukkanin masu buƙatar ganin mu, ku zo nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, ko dai garin Kano a nan unguwar Ɗorayi, ƙarshen waya, Ɗorayi Karama, muna nan kusa da masallacin Juma'a, ko kuma garin Katsina muna nan kofan Ƙaura akan titin Shara 5 daura da farin masallaci, ko kuma garin Dutse muna nan kan titin Kiyawa daura da babban asibitin kwanciya na garin Dutse wanda yake kan titin Kiyawa bayan Allah, ko kuma a garin Gumel muna nan kuran Sultan Karkar jikin sabuwar tasha, ko a garin Jalingo muna nan layin AA Kasa kusa da gidan Dr. Jalo, kusa da makarantar Muhammad Tukur, gidan Mustapha na Maske a garin Jalingo kenan bayan Allah, ko a garin Gusau ko Sokoto ko garin Kebbi, ko kuma kai tsaye ku zo nan Ɗorayi ƙarshen waya a cikin garin Kano, domin a nan ne za ka iya ganawa da ni kai tsaye, ni shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Bayan Allah, muna bada magani akan rashin lafiya kowane iri, shafan aljanu, sihiri, sammu, farfadiya, taɓin hankali, rashin gamsar da iyali a gurin magidanci, rashin samun aure ga bazawara, rashin samun aure ga budurwa, rashin samun haihuwa ga uwar gida, rashin samun haihuwa ga ainihin ga amarya, da kuma rashin iya gamsar da iyali gurin magidanci, ko kuma shaye-shayen kayan maye a gurin matasa, duka muna ba da maganinsa, ko lalacewar kasuwanci, ko taɓarɓarewar tattalin arzikinka bawan Allah. Bayan Allah, lokaci ba zai ban dama in ci gaba ba, zan dakata anan. Amma masu neman saduwa da mu, a same mu a cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Kuma duk inda kake ma idan ka kira mu, za ka iya yin bayani sai mu aiko maka da maganinka bayan Allah. Ga kuma namba waya kamar haka, akwai 08035596017 da kuma 08023633128. Bayan Allah, sunana Abdullahi Idris Muhammad, ni ne shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, sarkin malamai kuma garkuwar matasan Najeriya baki ɗaya. Nake cewa kullu amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Marhaba da zuwa Malam Dan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne rabbana ya baka.
Ni da sunan tabaraka Allah kaliki.
Allah amin.
Zan yi waƙe akan wani bawa haziki.
Allah amin.
Rabbana ka daɗa mana ɗimbin arziki, mu muna roƙonka.
Marhaba da zuwa Malam Dan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da